Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin cikin kwai kashi na 10. Bakina a hangame, ban gama mamakin ba sai da ya matso har kusa da ni, sannan na buɗe bakina a hankali na ce, "Dama kai ne?" Murmushi yayi har fararen haƙoransa suka buɗe, sannan ya ce, "Ini ne, duk da dai na san ban taɓa ganin ki ba ne, amma na san ke ko da a TV ne zaki taɓa gani na. Zan gabatar miki da kaina, duk da na san kin san sunan nawa, Ahmad A. Abubakar, Commissioner of Police ne. Ba ni da aure a yanzu, amma ina da niyyar yi kwanan nan, tunda dai yanzu na samu wacce nake so." Sun koyar da kaina na yi ƙasa. Kaf duniya ina tunanin babu macen da za ta ce tana son Ahmad, dan babu abin da bashi da shi: kyau, kuɗi, ilimi, tarbiyya, kamala, sanin ya kamata, kai har ma da waɗansu abubuwan na daban. Ganin na yi shiru sai ya ce, "A gaskiya ni dai a da na fitar da yin aure a rayuwata, saboda ba zan ɓoye miki ba, na taɓa yin aure a can baya, sai dai gaskiya ko kusa ban ji daɗin auren ba, saboda ban yi zacen matar da na aura ba. Zan so in da sunan ki, baiwar Allah, dan na ga kamar wayo kike son yi min, ana ta zuba ba tare da kin faɗa mini sunan ki ba." A hankali na ce, "Suna na Rahama, amma ana kirana da Kairat." "Wow, suna mai daɗi, sunan mahaifiyata ne da ke. Gaskiya na ji daɗi, amma ina son ki faɗa mini kina da ra'ayina ko kuwa? Dan gaskiya ni a rayuwata bana magana biyu, kawai idan har ina son abu to babu tabbas shi ɗin nake so, babu mai canza mini tsari na. Dan haka Kairat, ina so ki faɗa mini gaskiyar ki a kaina. Ni dai har ga Allah kin tafi da ni baki ɗaya na." Na sunkuyar da kaina na kusan awanni, na kusan mintuna 4. Kin san na daɗe a nan ina jiran ki, na kusa awa 4 saboda ki, wanda a tarihi na ban taɓa yin hakan ga wata ba. Sun koyar da kaina ne dan a gaskiya ba zan ɓoye masa komai ba, dan a yanzu an ba da ni, kuma ni gaskiya ko ba a ba da ni ba ma, mamallakiyar zuciyar nan tawa tana wajen Yayi Bilal. Duk da babu abin da Yayi Bilal zai nuna wa Ahmad din sai dai kawai fare, amma banda wannan babu abin da zai nuna masa. A hankali na ce, "Kai haƙuri, a yanzu haka ma har an saka ranar aure na, nan da sati 3 masu zuwa za a yi biki na, amma ka yi haƙuri, gaskiyar da ka buƙata ita na faɗa maka." Na faɗa hakan ina sunkuyar da kaina ƙasa. Wani mugun jiri ya je yana ɗibar sa, duk da jikinsa yadda yake kamar rainon Turai, amma sai da ya kusa faɗuwa. Ya buɗe kyawawan idanuwan nasa sannan ya ce, "Kairat, hakika kin burge ni na faɗa mini gaskiya da kika yi, amma ko babu komai ina son ƙulla zumunci a gidanku. Idan an tashi ɗaurin auren ki zan zo. Ga wayata, ki saka min lambar ki." Ya faɗi hakan yana jin adadin zafin da zuciyarsa take yi yana ƙaruwa. Ciwon kan nasa da yake ɗan tasan masa ɗan kwanakin nan ya ƙara haɗuwa da yarinyar nan, ya ji kamar zai mutu idan bai aure ta ba. Gaskiya wannan yarinyar tana da sa'a sosai, dan matan da suka amsa sunan su masu ji da kuɗi da komai sun sha zuwa wajensu da furucin soyayya, amma ko kallon ɗuriyar su bai yi ba. Yanzu gashi kan yarinya ƙarama wacce a kiyasance bata fi shekara 17 zuwa 18 ba. Samun kaina ne da yin murmushi, na amsa na saka masa na bashi. Yayi murmushi, sai na ga kawai hawaye yana zubo masa. Yace, "Karat, Allah ya sa albarka a cikin auren naki, idan babu albarka Allah ya wargaza. Ni kuma ina fatan in samu uwa ta gari kamar ki." Buɗe idanuwa na ne sannan nace, "Au, dama kana da ƙanne ne? Kana da 'ya'ya ne?" Murmushi yayi sannan ya ce, "Ina da 'ya'ya, ina da 'ya shekarar ta 5, amma yanzu mun rabu da mamanta, tana hannun mahaifiyata. Kullum burinta in samo mata momi, amma na kasa yin hakan tunda ban haɗu da wacce nake so ba, sai yanzu da Allah ya yi gashi kuma wani mai sa'ar ya riga ni. To shikenan, ni zan tafi Kairat, saduwar alkhairi." Tafiyar sama kaɗai abin kallo ce. Ina tsaye na ga sun tsaya a kusa da ni. Yace, "Kairat, idan babu damuwa shigo mu sake ki a gida mana. Wannan titin babu kowa, kuma bai kamata ki tsaya ke kaɗai ba, alhalin kuma kina a matsayin mace, macen ma mai daraja." Samun kaina ne da yarda da shi, na shiga muka tafi. Har muka je bai ƙara cewa da ni komai ba, ni ma kuma ban ce ƙala ba. Da zan fita har na saka kafafuwa na a waje ce, "Kairat." Jiyowa dai cikin mamakin jin ya kira ni. Na jiyo ina kallon sa, na sunkuyar da kaina don ba zan iya kallon cikin ƙwayar idanuwan nasa ba, don yana da kwarjini sosai. Yace, "Kairat, idan na yi miki kyauta zaki amsa?" Ya yi min wannan tambayar da ta kusa gigita ni. Na ce masa zan amsa CM, tunda dai daga hannun mutum mai alfarma ta fito kuma mai mutunta mutane. Dan murmushin jin daɗi yayi sannan ya ce ɗauko wani, sannan ya ɗauko wani envelope ya miƙo mini. Amsa ne cikin nutsuwa sannan na ce, "Nagode, ki gaida mutan gidan." Na amsa masa, "To shikenan, nagode ni ma." So sai murmushi ya bayyana akan fuskarsa, saboda a duniya yana son mai son nasa, musamman ma kuma yarinyarsa da ya ji na ambata cewa ya gaishe min da ita. Na ji daɗi Kairat, insha Allah zan kai gaisuwarki a wajenta. Ni ma murmushin na yi sannan na ce, "To nagode, sai an jima." Ina faɗar hakan na juya zan tafi gida, sai na ga Yaya Aliyu da Anti Khadija za su fita. Tsoro ya kama ni dan sun san.
Dan na san sun riga da sun ga CM, dan haka na sunkuyar da kaina. Ganin hakan yasa shi ma mutumin fitowa suka gaisa da yaya Aliyu, sannan ni kuma na yi cikin gida, kunya duk ta ishe ni. Ina shiga Anti Khadija ta shigo ita ma, sai na ga tana washe min baki. Ta biyo ni har ɗaki na lokacin ina cire kaya da ɗaurin ƙirji a jikina. Sai kuwa ta ce, "Am dama kana tambayar ki zan yi." Dan ɗaura fuska ne dan na san tambayar ba za ta wuce, dan na san tambayar da za ta yi kenan. Na ce, "Ina jin ki." Sai ta nemi waje ta zauna ta ce, "Yauwa, me kuma haɗin ki da Commissioner of Police ɗin nan?" Tambayar ce ta zo min a bazata, sai na ce babu komai sai zumunci. Sai kuwa ta ce, "A'a fa Kairat, bana son ƙarya, ni dai a iya sani na kaf ƴan uwanmu ba mu taɓa jin an ce dan uwanmu ba ne ba, sai dai idan saurayin ki ne. Amma gaskiya kuwa idan haka ne kin more saurayi, mutum har mutum a tsaye kamar shi yayi kansa, ga kuɗi ga komai, amma kuma na ji an ce ɗan sarauta ne ko?" Ta faɗi hakan tana washe baki. Ban kula ta ba sai na ce ne mata shiru. "Amma Kairat, yanzu saboda Allah ai an kusa bikinki, sai dai yayi haƙuri, amma wallahi ni dai da so samu ne ki aure shi, dan ni har ya fi min yaya Bilal wanda a kullum yake ta wulaƙanta ki." Banza ne mata sannan na yi shigewa ta ban ɗaki da ke manne a jikin ɗaki na, ina mamakin shegiyar gulma irin ta Anti Khadija. Ganin ban yi magana ba yasa ta tashi ta fita. Babu abin da mutumin ya ɓoye wa Aliyu a game da haɗuwar mu. Ya amshi lambar yaya Aliyu ya ce, "Idan auren Kairat ya tashi ku faɗa mini." Sosai yaya Aliyu ya ji daɗin, sannan suka yi sallama. Mutumin ya shige mota ya tafi. Bai dawo gidan ba ya shige mota don ɗauko mama a filin jirgi da ƴan uwanta har guda uku saboda bikin Kairat, dan yaya Aliyu ya yi mata bayani sosai, amma fa mama ta yi baƙin ciki sosai. Dan gani take yi ita ma uwa ce kuma ya kamata a yi mata uzuri a nemi shawararta. Tunda za a yi wa ƴarta aure ba tare da saninta ba. Ba dan Aliyu ya faɗa mata ba da sai dai ta ji a gari, kuma ga auren Salim da kuma auren Aliyu ɗin. Mama ta dinga yi wa Aliyu faɗa akan ƙarin auren nasa, amma shi Aliyu ya yi wa maman nasa bayani sosai na abin da yasa zai ƙara auren. Ita ma maman tasu wasu daga cikin halin Khadija ɗin da take yi musu ya ishe su dan ya ishe ta, dan haka ta yi musu fatan alkhairi da samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ahmad, lafiya kuwa na ga yau duk idanuwanka sun kumbura kamar kayi kuka, me ya faru da kai? Hajiya Ramatu take cewa ɗan nata, ta jefa wa ɗan nata CM wannan tambayar. Babu abin da ya ɓoye wa mahaifiyar tasa akan Kairat, ya ƙara da faɗin, "Hajiya, yanzu mata na gari sun yi ƙaranci a cikin wannan mata na gari sun yi ƙaranci a cikin wannan al'ummar tamu. Zaki ga mata suna shiga ba ga matan auren ba, ba ga 'yan matan ba. Wannan shigar ta ma kaɗai kamar ta matan aure ce, uwa uba ga ta da tarbiyya. Kai haƙuri Ahmad, Allah da ya jarabce ka shi zai baka mace ta gari wacce zaka yi alfahari da ita. Kada kuma ka cire ta a ranka, kada ka faɗa halaka, tunda dai kaga ita a yanzu ta kusa zama matar wani, kuma ka san neman aure a cikin aure haramun ne." Suna cikin maganar Inas ta taho da gudu ta rungume abanta tare da cewa, "Na yi missing ɗinka Daddy." Yana ta sama yana mata wasa, suna ta dariya gwanin ban sha'awa. So sai aka shiga hidimar biki, Anti Khadija har da tafiya gida yaji wai dan yaya Ali zai ƙara aure kuma ya munafurce ta. Alhamdulillah, Hajiya Kaka ta samu lafiya sakamakon wajen magani da aka kai ta, wanda ƙawarta Hajiya Inna ta kai ta, kuma aka tabbatar musu da cewa wai asiri ne. Ai kuwa Hajiya Kaka na samun lafiya ta sanya rigima wai sai dai in dawo gidan ayi biki ana, dan dole muka dawo har mama. Yan gidanmu na nan da halin su na yan munafurce munafurce. Mama ta hura kunnuwanta ko neman su bata yi ba. Wanda bai zo wajen ta ba shi kenan, dan maman Arman kullum tana wajen mu, dan duk muna ɓangaren Hajiya Kaka. Su mama Ikilima bakin ciki kamar zai kashe su, tun daga kan haɗin da aka yi har zuwa mama gidan, dan gani suke kamar ta dawo ne, dan yadda suka tsani mutuwarsa haka suka tsani mamana. Duk da dan Allah ki yi haƙuri a bisa duk abin da ya faru, wallahi bana son yarinyar nan, dole kawai za a yi min. Na yi miki alƙawarin ki shigo ɗakin ko shiga ɗakin ta ma ba zan yi ba. Murmushin jin daɗi Jidda ta yi sannan ta ce, Gaskiya ni dai duk da haka ban ji daɗi ba, amma ba komai, ka riƙe min alƙawari." Dan dai suka gama ƴan hirarrakin su na masoya, sannan ya bawa Jidda cek na kuɗi da su yi wasu abubuwan, dan hatta kayan ɗaki shi ya ɗauki nauyin su. Alhaji Damas ya ce, "Goje, a yau nake son nuna wa ɗanta halikin nan bai isa ya ce zai ja da ni a wajen ɗanawa morewa amaryarsa ba. Zan nuna masa shi har yanzu yaro ne ƙarami, zan koya masa babban darasi wanda sai yayi da na sanin taɓa ni. Zan koya masa hankali da kuma jan kunne yadda ya kamata. Maza ku tafi ku kawo min ajiyata." Bilal yana tafiya gida Jidda ta shiga gida. Tana shiga gidan kuma babu jimawa wani yaro ya shigo ya ce, "Wai in ji Bilal an ce Jidda ta zo." Dan murmushi Jidda ta yi sannan ta ce, "Oh, yau kuma Edi soyayyar ce bata kare ba ko kuwa?" Ta faɗa wa maman su Bilal ne ya zo, bari ta je. Mamanta ta ce, "Ikon Allah, ai na ga yanzu ya tafi, kuma daman bai tafi ba ne ba kika dawo." Dan murmushi Jidda ta yi sannan ta fita tana ƙara jin san Bilal a ranta. Irin motar sa ta gani a ƙofar gidansu, babbar jeep mai shegen kyau. Ta ƙarasa ta ɗan ƙwanƙwasa, ganin ba a buɗe mata ba.
Ta ɗan juya da baya tana lelleƙawa ko za ta hango shi a wani wajen. Janyo ta ji an yi cikin motar, ta buɗe idanuwa sosai saboda tsoro. Wani mutum ne mummuna ta gani a kusa da ita, ya sha malam malam fara kal, dariya sosai yake babbakawa sannan ya ce, "Kada ki ji tsoro na 'yan mata, amaryar wannan satin." Sai ya ƙara ƙyalƙyalewa da wata dariyar. Sosai ta ji tsoron ta ya ƙara, ta ce, "Dan Allah bawan Allah, kai wane ne?" Babu abin da Alhaji Damas ya ɓoye mata na daga dangantakarsa da Bilal da yadda suke takun saƙa. Sannan ya ce, "Ina son ki bani haɗin kai akan abin da nake son in yi. Bijire min daidai yake da mutuwar Bilal da kuma iyayenki. Idan kika ki bani haɗin kai kuwa zan baki kuɗi. Idan kika bani haɗin kai kuwa zan baki kuɗi mai tsoka wanda har ki gama rayuwarki baki karar da su ba. Yanzu abin da nake so da ke, ki faɗa wa iyayenki cewar zaki fita da Bilal ne sayayya." Wasu manya watsu masa manyan idanuwanta ta yi wanda suka tsorata ƙarara, tsoro ya bayyana a idanuwan nata. Ci take yi tamkar za ta yi fitsari saboda tsoron mutumin. Babu yadda ta iya, haka ta kira waya ta shaidawa mamanta za su fita da Bilal. Kai tsaye babban gidansa na shaƙatawa suka isa. Suna zuwa yaransa suka fito suka buɗe musu ƙofa. Duk jikin Jidda ya gama yin mugun sanyi, ga wani mummunan tsoro da take ji. Suna shiga ya kalle ta sannan ya ce, "Ki saki jikinki Jidda, kada ki sake ki nuna min tsoro, don wannan harkar mun fara ta kenan har sai na ga bayan abin da nake son gani." A takura take da shi, wani abu ta ji an shaƙa mata a hancinta, tun daga nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Sai tashi ta yi ta ji ta a cikin mummunan yanayi. Ta yi yunƙurin tashi ta ji ta kasa. Ta fasa wani irin mugun kuka mai mugun cin rai. Wato daman wannan mutumin ya kawo ta nan ne don ya wulaƙanta mata rayuwa satin ɗaurin aurenta kuma. Yanzu me za ta ce wa Bilal idan har ya gane cewa ita ba budurwa bace ba? Hankalinta yayi mugun tashi, ta saki wani kukan mai mugun ƙarfi. Da kansa ya shigo ya kalle ta sosai sannan ya ce, "Jidda, wannan abin da na yi miki ni ma ba na yi sa ne a matsayin ramuwar gayya akan Bilal saboda yadda yake son wulaƙanta ni a idon duniya. Shi yasa na nemi wannan hanyar don bakanta masa ransa. Idan kika yi gangancin faɗa masa, wallahi duk inda kika shiga sai na nemo ki, ba zan taɓa barin ki ba." Ya turo mata wata jakar kuɗi sannan ya ce, "Wannan kuɗin duka naki ne, idan kina so ki saka su a account, idan kina so ki bar su. Idan kika haɗa kai da ni babu abin da ba zan miki ba." Yana faɗar hakan ya cillo mata mukullin gida ya ce, "Wannan mukullin ɗaya daga cikin gidaje na ne wanda nake ji da su, shine na baki shi halak malak. Gida ne na haya mai part guda 50, sai yadda kika yi da shi, yanzu ya zama naki." Habawa, kun san mutum da kuɗi. Tuni Jidda ta saki jikinta da Alhaji Damas, tun daga ranar ya zama tamkar ta zama tamkar wata yarinyar sa. Kafin kwana 9 na aurenta sai da ta yi wa iyayenta ƙarya ta ce sun fita da Bilal, alhalin tana wajensa. Akwai ƙawarta wata Rabi'a, babu abin da bata sani ba na dangantakarta da Damas. Saboda kuɗi yasa ta yi shiru da bakinta tunda ana ɗan gutsura mata. So sai Jidda ta kashe kuɗi saboda gyaran kanta, dan ta san yadda take da naira, to babu abin da naira bata bayarwa. Haka ta bayar dan kawai ta dawo da budurcinta. So sai iyayenta suka tuhume ta akan kashe kuɗinta, amma da yake tana musu ƙaryar da cewa Bilal ne yake bata, sai suka daina tuhumarta. Ta ci gaba da wadakarta da kuɗaɗe sosai, ta ware kuɗi don siyan wasu kayan kicin da sauran abubuwa. Alhaji Damas ya samu yadda yake so, don haka yanzu wani kallon tara saura kwata yake wa Bilal, gani yake yi tamkar fankonsa yake ganin sa. Tunda wanda ya bawa amanarsa ya ɗauke ta a matsayin mai tarbiyya, to fa ta watsar da komai ga Alhaji Damas, ta bashi komai ta yadda Bilal shi ɗin ko alfarmar riƙe hannunta bai samu ya taɓa yi ba. So sai wannan abin yake masa daɗi saboda ko a yanzu ya gama da Bilal gamawar da har ya mutu ba zai taɓa mantawa da ita ba. Ko da aka tashi yin dinner, babu yadda Rashida bata yi da ni ba akan in je dinner ɗin, na ki zuwa. Tunda dai ni ba so na ake yi ba, to kuma me zan je in yi? Dan yayi Bilal ba zai ji kunyar wulaƙanta ni a wajen mutane ba. Da Rashida ta rasa yadda za ta yi da ni, sai ta je ta sami yayi Ali ta gaya masa komai, ya zo ya yi mini faɗa akan in je. Kuma su yayi Salim ma duk za su yi idan kuma duk yaya Salim ma duk za su je, idan har ban je ba ba za su ji daɗi ba. Haka dai na haƙura, amma a cikin zuciyata tsoro ne fal. Ana cikin maganar Hajiya Kaka ta fito daga ɗakin ta bayan sun gama faɗa da Mero. Sai kuwa ta ce, "Kai Aliyu, rabu da yar banza, ina cewa nan na ji kina gayyatar ƙawayenki fatin, sai yanzu za a wani zo ana wani rarrashin ki akan ki je, to ya sun kada ki je din. Daman ni haka zan so, sai in hakimci akan kujerarki in ce ni ce uwar gida." Duk wanda ke wajen sai da yayi dariya sosai, ni kuwa kallon su kawai nake yi. Ɗaurin aure na da za a yi da yayi Bilal shine kawai ya tsaya min a kokon zuciyata. Kowane irin zama zan yi da shi oho. Kwalliya aka yi min sosai wacce ni da kaina sai da na yaba da kaina. Wani farin lace ne wanda ya gaji da haɗuwa, gashi ya ji ruwan stone, sai walƙiya yake yi kamar ka ɗauke ni ka gudu. Yar ɗina da kuma takalmina duk ash ne, su ma sun ji ruwan stone. Dire na sosai ya fito, da yake ni dirarriyar mace ce. Sai na haska ne wani irin bajajjen kyau wanda ya amsa sunansa. "Gaskiya amaryan bikin yi kyau sosai," haka aka yi ta faɗa a kaina. "Gaskiya yana zai yi santin kyawun nan naki," cewar Rashida wacce take ta faman kuka.
Wacce take ta faman ɗauka ta a hoto kamar babu gobe. Ban san lokacin da na ji wani hawaye yana ƙoƙarin zubo mini ba. Da gudu ta tafi ta je ta rungume ni, kana ni kuma na juya da gudu na tafi na rungume mahaifiyata tsam kamar wani zai ƙwace min ita. Ita ma ɗin rungume ni tayi tana ɗan bubbuga bayana tana rarrashi na, har cikin zuciyarta take jin babu daɗi a rabuwa da na rabuwa da tilin ƴar ta mace da za ta yi. Su mai rana gefe an sha kwalliya sai kan rantse ba mai ran Hajiya Kaka bace ba. Ganin Karar na kuka duk sai ya sa jikinta ita ma yi sanyi. Ta koma gefe ta rakube tana kallon uwarta Hansi, wacce ke ta shirinta cikin haɗaɗɗiyar atamfa sufa wacce Hajiya Kaka ta bata. Ita ma ta gudu ta tafi da gudu ta je ta rungume Hansi tana ta kuka. Hajiya Kaka ta ce, ku dai gane mini wani shashanci, don kun ga iyayen naku a wajen suna kyafta muku idanuwa kuke wani tahowa da gudu kuna yin kuka, shine za ku ƙara mana, za ku mayar mana da gida kamar gidan mutuwa. To wallahi ba da ni ba, duk shegiyar da ta ƙara min kuka ya san sai na saka jika na ya fasa aurenta. Dukan mu juyowa muka yi muna kallon Hajiya Kaka wacce ta yi mursisi kamar ba ita ce ta yi maganar ba. Ta fanta ruguntun goron da ta saka a bakinta tana tauna, ganin duk muna kallon ta sai ko ta ce, me ya to kuke wani kallo na? To wallahi kurwata kur akan ku. Ina kwanan nan aka samu wata shegiyar a cikin ku min asiri cikin matan ƴaƴan nan nawa. Duk da ban yarda da hakan ba, dan ni dai na ci dubu sai dai ceto mai dambu kafin ta mutu ta bar mini tsari a jikina. Kun ga kuwa sai dai ku ci kanku. Ta faɗi hakan tana zara fici-ficin idanuwanta. Dariya mai ta tuntsire da ita sosai sannan ta ce, a to mu dai idan ma mayin ne ai sai dai a ce ke kika shafa mana, tunda dai ni dai babana ƙaninki ne, ita kuma Kairat ke ce kika haifi babanta, kin ga kuwa sai dai daga ke ne wannan matsalar. Hawaye kaka ta fara yi sannan ta ce, Allah ya isa na Mero, wannan zagin da kika yi min ba zan yafe miki ba, kuma wallahi ki yi a sannu dan ba ƙaramin aiki na ba ne in saka jika na ya fasa auren ki. Dariya sosai Mero ta yi sannan ta ce, sannan ta tashi tana ɗan riƙe doguwar rigarta mai kalar blue da fari da katon takalminta mai tsini kalar blue. Ta tashi a hankali dan takalmin shirin kayar da ita yake yi. A kunna Hajiya Kaka ta je ta raɗa mata wani abu. Ai da gudu ta fita. Hajiya Kaka kuwa tana cewa, wallahi uwarki Hansai kika faɗa wa magana ba ni ba, yar banzan yarinya mara kunya. Ta faɗi hakan tana fashewa da wani kuka. Kun san me Maira ta raɗa wa Hajiya Kaka kuwa? To haka Maira ta ce da Hajiya Kaka, to idan ya fasa aure na ke zai aura ki haifa masa yara? Kun san kuwa dole maganar ta yi wa Hajiya Kaka zafi. Har aka fara fita fati ban da niyyar tashi, mama na sai rarrashi na take yi, amma kukan ƙara bulbulowa yake kamar an buɗe famfo. Ita ma Hajiya Kaka na bata tausayi sosai, ta rungume ni tana bubbuga bayana sosai, da ƙyar dai hawayen ya tsaya. Rashida tana tsaye ita ma kukan take sharewa. Tabbas dole ne Kairat ta yi kuka saboda ko ba don komai ba sai dan abin da ya faru da ita. Ta san halin yayanta tsaf, yana da zargi sosai, ba zai taɓa amsar ta a matsayin matarsa ba, musamman yadda ta ga mahaifiyarsu na nunawa akan auren Yaya Bilal da Kairat ɗin. Ta kasa gane cewa komai muƙaddari ne daga Allah, dama Allah ya kaddara Kairat matar Yaya Bilal ce, babu yadda kuma za a yi, dan Allah ya kaddara faruwar hakan kenan. Da gudu Rashida ta taho ta rungume Kairat ta bayanta tana kuka ita ma. Tuni suka fara bawa Hajiya Kaka haushi. Tace, inna lillahi, gaskiya ni dai ku fitar min daga ɗaki na tunda babu wanda ya mutu balle ku saka ni a gaba kuna kuka. Kamar za a kai ta inda za a ringa figar namanta ana miya da shi. Haba, abin nan ai yayi yawa kuma. Duk kowa ya tafi wajen fatin. Har wannan uwar rawar kan Mero ta tafi, amma ke kina zaune kina aikin kuka. Mama ce ta rarrashe mu mu duka har bakin motar da za ta ɗauke mu sai da ta kai mu, sannan muka shiga ita kuma ta dawo. Yan uwanta da suka zo tare muka tafi, dan ita ta ce ba za ta je ba, dan har yanzu zuciyarta ba ta mata daɗi idan ta kalli gidan mijinta da ta bari a bisa sharrin da aka laƙaba wa ‘yarta. Shi kuma Malik ba tare da binciken komai ba ya ɗora mata laifi. Bayan wannan ma har da tukwicin saki. Ta goge hawayen da suka zubo mata. Hajiya Kaka na kallon ta, tausayinta duk ya cika mata zuciya. Ita fa har yanzu bata yadda da abin da aka faɗa akan Kairat ba, tabbas akwai lauje a cikin lamarin. Wani irin mummunan bugawa na ji gabana yayi hango Jidda wacce ta ga Jidda haɗuwa wajen yin ado da kwalliya. Ga gogon AD a kusa da ita ta sakalo hannunta ta bayansa ana musu hotuna. Na kalli kujerar da babu kowa a kai, na rasa tudun dafawa, na tsaya kawai. Ganin abin da ke faruwa ya sa Rashida zuwa wajena. Ta riƙe mini hannuna ta kalle ni sosai cikin dakiya ta ce, Kairat, ki nutsu fa, kada ki diririce yadda kike yi a duk sanda kika ga Yaya Bilal, mu je ki zauna. Ta riƙe hannuna hankan kujera na zauna, duk jikina a sanyaye ina kallon su ta gefen idanuwana. Ko lura ta ba su kalla ba, hotunan su kawai suke yi cikin farin ciki. Kana kallon fuskokin su kasan cike suke da son junan su. Biyar da kaina na gefe ina kallon mutanen da ke wajen. Hall ya cika bam kamar ba gobe, kowa sai harkokinsa yake yi, sai dai fa yan gulma sun kasa sun tsare suna son su ga abin da zai faru. Ƙawayena da suka zo sai rungume ni suke yi muna hotuna suna dariyar su, sai dai su ma sun fahimci cewa to ni fa mijin ba ta ni yake yi ba.
Wata ƙawar Safiya ta ce, "Ni dai idan baka mutu ba, ba za ka taɓa daina yin kallo ba. Ki duba ki ga namiji har miji, amma kai da kika damu da shi sai kin aure shi. Yanzu ai gashi nan ya samu kyakkyawa irin sa, sun barki sai ka ce wata bolar su." Wani malulu ne ya tsaya min a kokon zuciyata, ƙwalla suka taru suka sako akan fuskata. Wata ce mai suna Hajara, ɗaya daga cikin ƙawayenmu, ta ce, "Haba Safiya, ai bai kamata ki ce haka ba. Shi uba Ubangiji babu ruwansa da wani mai kyau da kuma mara kyau. Idan Allah ya sa ka auri miji mai kyau, dole ne ya kula da kai, matuƙar yana son ya gama da duniya lafiya." An saurari, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.